A sati za ka iya samun mota uku, huɗu, biyar. Amma yanzu a sati in Allah ya taimake ka samu guda ɗaya ba sai ka gode wa Allah. Dan akwai wanda zan iya gaya maka sai i wata ma bai taɓa motar ba. Sunana Comrade Yahaya Ibrahim, Kano State Chairman, Nigerian Automobile Technician Association, wadda aka fi sani da NATA.
Za mu so mu ji wane hali wannan sana'a taku take ciki a wannan yanayi na tsadar man fetur da ake ciki.
To, gaskiya halin da sana'ar mu ta shiga ta gyaran ababen hawa, wato ta shiga cikin wani hali wanda za mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon wannan cire subsidy da aka yi, 40% na jama'a mu waɗanda suke wannan sana'a, magana ta gaskiya, sun rasa ayyuka. Kusan zan gaya maka cewar motoci a yanzu halin da ake ciki, yawancin kwastomomi wasu su ajiye, wasu kuma in sun kama garejin ma kamar gyara suka zo sai ga fakin suka kawo maka, in suka fita ba za su dawo ba. Sannan kuma wasu motocin kamar tashan mu ta Ƙofar Ruwa, wato inda ake gyaran motoci da sai da kayan motoci, za ga cewar wata mota idan ta shiga sai dai a sassara ta, ba za a gyara ta ba, sai dai gidan rodi daga nan. To kaga yawaitar irin waɗannan abubuwan dole ne mu a cikin sana'a mu mu samu matsaloli. Kuma mu muna ƙoƙari ƙwarai da gaske yadda muke ba wa ainihin matasa aikin yi, mu horar da su, mu taimaka wa gwamnati domin mu rage mata wani yanayi da ake ciki, domin ba za a ce gwamnati za ta ɗauki komai da komai ba, dole ne a ce jama'a suna taimaka mata. To muna cikin waɗanda suke taimakon gwamnati ƙwarai da gaske. To amma kuma mu wannan abu da ya zo ya faru, gaskiya ba mu ji daɗinsa ba, kuma a yanzu ma ba ma jin daɗinsa, sakamakon muna da iyali, akwai ciyarwa da jama'a da suke ƙarƙashin ka. Kuma a cikin wannan yanayi da ake ciki duk an shiga cikin halin ha'ula'i. Kusan za mu ce in ka duba duk cikin gareji gareji na za ga wasu motocin na fakin ne, wani zuwa zai ma ya ajiye maka ya je kasuwa ya dawo ya ɗauka, amma magana aiki babu shi sosai gaskiya yanzu.
A da fa, ya sana'ar take a da kafin cire tallafin man fetur?
Alhamdulillah, a da gaskiya wato aiki kaga nan zaka ga cikin gareji ne, kuma aiki har waje. A yanzu ma inda muke tsaye yanzu kaga nan guri ya kamata a ce mota ce a gurin, to amma yanzu kaga babu mota. Ga falabita ɗin mu can ma a tsaye gashi nan, ga baka da kanmu na duk a tsaye, wani ma gashi nan a zaune. To kaga inda da aiki ba za ka fitar da su a zaune ba, amma a can baya bayan da za a yi ma ka zauna ka yi shira, saboda sakamakon aikin da ake samu, mai ya wadata kuma wai a ƙaramin farashi, kuma ana samun ayyuka ƙwarai da gaske, je ka dawo sosai ƙwarai da gaske.
A ƙiyasi a da misali idan aka fito duk bakanike ɗaya yana samun kamar nawa, da kuma yacce yanayin abin yake a yanzu?
Eh, bari in kwatanta ma da sati. A sati za ka iya samun mota uku, huɗu, biyar. Amma yanzu a sati in Allah ya taimake ka samu guda ɗaya ba sai ka gode wa Allah. Dan akwai wanda zan iya gaya maka sai i wata ma bai taɓa motar ba a yanzu a halin da ake ciki a yanzu, saboda ba tare an zama ɗaya ba.
Akwai adadin mutane nawa a ƙarƙashin wannan kamfani naka, ko in ce 'yan ƙungiyar ku za su kai mutane nawa?
Eh, aƙalla ba a ƙasar ba ƙungiyar mu a nan jihar Kano za a iya samun aƙalla ba a ƙasar mutum 200 a nan jihar Kano. A ƙasa kuma gaba ɗaya muna da mutum miliyan 5.500 a ƙasa gaba ɗaya, Najeriya kenan gaba ɗaya. To kaga mutane miliyan 5.500 yanzu a ce babu sana'a ko kuma a ce aikin baya samuwa, to yana ganin economy na ƙasa yayi ƙasa a magana ta gaskiya.
To yanzu wane kira kuke da shi ga gwamnati kenan?
To muna kira ga gwamnati ta nema mana mafita, domin wannan abu ita ta kawo shi, kuma ita ta san yadda za ta yi ta gyara wannan abun. Domin dai ina sanin cewar a nawa tunanin ita gwamnati tana yin abin da 'ya'yanta za su ji daɗi ko kuma al'ummata su ji daɗi, za ta kawo musu abin da za su more rayuwa, domin komai da komai a hannunta yake, kuma alhakin gaba ɗaya a kanta yake. Bayan da za a ce wani ɓangare suna jin daɗi, wani ɓangare kuma suna shan wahala. In dai an yi shi ne don a ji daɗi, to mu har yanzu gaskiya bai ƙaraso hannunmu ba. Mu ba mu ga alamun jin daɗin ba a dangane da wannan cire fuel subsidy da aka yi, domin in ban da wahala gaskiya ba abin da ya haifar mana. Muna kira da gwamnati ta duba sosai ƙwarai da gaske daga cewar suwa ya kamata ta taimakawa, suwa wannan abin ya taɓa, waɗanda ya taɓa su za a rage wa raɗaɗi, a ga cewa lallai an sama musu wata mafita wadda za a samu a ainihin ci gaba sosai.
Mu ɗauka yanzu gwamnati tana so ta tallafe ku, ta wane fuska kuke ganin ya kamata a cicciɓa ku?
To a yanzu dai an ci an kawo mana maganar CNG a maimakon wannan fuel subsidy, a maimakon wannan fetur da muke amfani da shi. To shi kuma a yanzu a jihar Kano, kai ba jihar Kano ba, kusan zan ce maka duk wannan a jihohin da suke arewa maso yamma, wannan abun bai ƙaraso ba, har yanzu bai zo ba.
Ba a fara yin sau, ballantana a ce motocin ana juya su suna komawa ainihin wannan gas da ake magana, CNG kenan. Eh, to idan aka yi haka ina ga za a samu sauƙi. Sannan kuma ai akwai tallafi da gwamnati take bayarwa na raɗaɗi wanda ya kamata a ce tana bayarwa. To mu dai a ɓangaren mu nan, ɓangaren mu gaskiya baka da kai wanda suke gyaran ababen hawa, babu wani tallafi ba da ya zo mana na rage raɗaɗi, babu.
Yanzu mu ɗauka wannan tsari da aka kawo na shi CNG ɗin da ake tunanin za a canja a koma amfani da shi. Membobinku suna da ƙwarewa wajen canja mota ta tashi daga amfani da fetur zuwa shi CNG ɗin?
Eh, to ai kamar magana da nake yi a yanzu, mu a nan bai zo ba tukunna. An zo an buɗe mana ainihin center, to amma har yanzu ba a ma fara training ɗin ba, ballantana ka koya yanda ake yi sannan ka je ka fara cin abinci tare da shi. Amma an buɗe center ɗin, minista ta zo ta buɗe yawwa. Saboda haka amma a yanzu ai babu wanda ya je koya, ba buɗe ba ma an fara koyan, ballantana ka koya ka fara cin abinci. Muna nan dai a matsayin mu wanda muke ciki na amfani da fetur.
To kuna gani kenan idan aka buɗe center aka fara amfani da shi wannan CNG, sana'a ku za ta dawo kamar da ko ma tafi da misali?
To ka san shi lamari ne na Ubangiji, babu mamaki. To amma dai fa za a ɗanɗana a ji, saboda kafin a ce an maye gurbin abin da aka yi a baya ba ƙaramin aiki ba ne. Amma dai an ce da babu ƙara ba daɗi, ya kamata a ce dai an zo an buɗe kuma an saki abin sakaka yanda kowa zai iya zo ya koye shi available, yanda za a maza a koma a ci gaba da harkoki kamar da.
A ɓangaren membobin ku, wani kira kake da su gare?
Ina kira ga membobi da a ci gaba da haɗin kai yanda za a taimaka wa ƙungiya, kuma ita kanta gwamnatin a ci gaba da ba ta shawarwari kamar yadda mu ma muke ƙoƙarin ba da shawarwari yanda za a yi a ainihin fitar da a'i daga rogo a Hausance kenan. Eh.